Na Suraja Garba Cunkoso.
To Malam Siraja Garba Cunkoso, manomin menene kai?
Abin da muka fi nomawa, muna noma albasa, muna sa rake a cikinta, sannan kuma muna sa kabeji, muna sa tumatir.
Baba, ka kai kimanin shekara nawa?
Aƙalla a ƙasar shekarun da na fara ina wannan noma, zan kai kamar shekara 17 da fara wannan aiki na sana'ata ta noma.
Ya ake noman rake?
To shi dai noman rake, da farko ko ka samu kawunansa ko ka samu sandunansa ka daddatsa shi, ka kwankwatsa shi. In ka kwankwatsa shi, za ka iya haƙa rami ka yi kunya-kunya da shi. To daga nan in kana da kamar wadata haka ta taki, sai ka zuzzuba a ramin kafin ka dasa. In kuma baka da wadata, sai ka sassa kamar guda biyu biyu ko uku uku, sai ka rufe shi haka. Daga baya sai ka zo ka sa masa ruwa. In ka sa masa ruwa, don Allah ya taimaka lokacin zafi, irin zafin nan na watan 11 haka kafin sanyi ya kama, to duk zai iya fita haka. Saboda shi sanyi yana iya ɗan tsai da shi. Sakamakon shi abu ne mabuƙacin zafi. Shi rake.
To. Eh, an fi yi kenan, ya fi kyau kenan lokacin zafi.
Lokacin zafi gaskiya ya fi kyau. Eh, amma muna dasa shi dai tun kamar watan 11 haka na bature. To amma ba zai yi wani tasiri ba sai daga watan 3 zuwa watan 4 abin da isa duk lokacin zafi, sannan zaka ga yayi sama.
To wata nawa rake yake a ƙasa kafin ya fito?
Kafin ya fara fitowa waje?
Eh.
Ai in dai lokacin zafi ne, cikin sati 2 ma zaka ga ya fara yobe.
Yanzu nan gonar in na dawo nan da sati 2 rake ya isa sha kenan?
Gaskiya sati 2 ba zai isa sha ba, tunda raken nan ko zai isa sha, ƙarancinta watan 7 na bature shine ma farkon lokacin da za a fara karya ki. Saboda kin ga mafi yawancin rake ina ɗan ɗaukar lokaci shi kafin ya zo, ba irin shauran kayayyaki ba ne.
Haka. To baba, ana rake sau biyu a shekara?
Gaskiya sau ɗaya ake yin shi a shekara.
To.
Eh.
Idan an dasa rake a ƙasa, wata nawa yake kaiwa da fitowar shi da girbinsa?
To aƙalla za ka iya dasa shi watan 11, ka ga wata aƙalla dai wajen wata 9 zuwa 8 kafin isa sha.
Menene irin raken?
Rake shine irin rake.
To, ya kaɗan mana ƙarin bayani, wani zaka ga ai bai san yaya ake noman ba kuma yana da sha'awar ya noma rake, to amma in ka mishi bayani, kaga tunda tasha ce ta manoma ba sai an je ana ta yaya za a yi kaza, kuma mun samu shahararre akan fannin noman raken.
Yaya za a yi, haka ne. Na farko dai ko ka samu kawunansa ƙarshen kan, amma ƙarshen kan ba can ƙarshe gaba ɗaya ba, wanda ya rage da kamar da gaba, kamar gaba biyu ko ɗaya haka wanda yake dai da wani beli a jikinsa.
To.
Za ka iya gyara wannan ka dasa shi. Za ka iya samun sandarsa ka daddatsa shi, kaman ka fitar da beli biyu a jikinsa, ka daddatsa shi, shi ma ka yi iri da shi, duk ba na bayi ko kan ko sandarsa.
To.
Amma sandar da ya zama ba ɓaɓɓalla belinta ba, belin yana jiki, dan belin shi ne raken.
To.
Yawwa.
Kenan wannan kwata ta rake ba iri ba ne ba shi?
Kwata
Ta ƙasar rake wadda ake Eh.
tushen? Gaskiya nan ba iri ba ne, saboda ko yayi ko ka sai ma zai iya maka wani abu da muke kira burtuntuna, ya zo bai yi kauri ba, kaga sandar yayi ziri-ziri haka, ba kauri.
Wani irin taki rake baba ya fi so?
To gaskiya takin rake na farko muna sa na gargajiya, kuma ana sa na bature kamar yuriya zuwa kuma NP, saboda wani baka san shi ma bai san ka ba zai zo, wani sannu da aiki, ina gajiya, ya aiki, ka ɗebi abun nan ka bai, ce Allah ji kan mahaifa, Allah saka da alkhairi. Kaga nan ma ka samu wani tagomashi a rayuwarka.
Haka. Sosai.
Sannan kuma akwai ƙaruwa a wannan harka, saboda shi wannan harka ko da baka zama shahararren mai wani abu a hannu ba, to amma kuma Allah da a cikin rufin asirin Allah ba ka rasa yadda za ka yi a rayuwarka.
Haka.
Saboda kayayyaki ne, in wannan ya zo ya huce, wannan zai kuma zuwa.
Haka.
Yawwa, to a hankali a hankali insha Allahu ana samun rufin asiri a cikin wannan harka.
Eh. To babu, wani nasara ka samu a harkar noman rake?
To alhamdulillahi, na farko ni da wannan harkar noma na rake da albasa. Na farko da gidana ginin ƙasa nake da shi.
To.
To amma yanzu kuma a cikin hukuncin Allah, Allah subhanahu ta'ala duk ginin ƙasar da na rushe shi.
To.
Na yi irin na siminti.
Masha Allah.
Na farko ina da zuri'a. Allah ya yawaita ni da zuri'a. Kuma a cikin rufin asirin Allah a wannan harka za a ci, za a sha, za a sa yara makarantu na addini da na zamani. Sannan kuma yan suturu haka wanda ba su fi ƙarfi na ba da ana yi a cikin wannan harka.
Daga ƙarshe me za ka ce?
Da ƙarshe, da ku zo wurin nan namu lafiya, Allah ya koma da ku gida lafiya.
Amin.
Allah kuma ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwar da za ku zo ku riƙa tattauna da mu.
Amin.
Ku dinga jin matsalolin da suke damun mu.
Amin.
Da abubuwan da muke samu na alkhairi.
Amin amin baba.
Yawwa, sannan kuma ina faɗakar da al'umma. Wannan harka ta noma a tashi tsaye a riƙe ta hannu biyu.
To baba.
Harka ce ta ƙaruwar arziki. Kuma harka ce ta ci gaba sosai a harkar rayuwa. Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin summa amin.
Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin wannan sana'a taku.
Amin.
Mu ma Allah ya sa mana albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin baba.